Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Watan daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa shine Allah yana da wasu lokuta da ya ware saboda ƙaunarsa da bayinsa da yake yi, ya ba su damar samun gwaggwaɓar lada da kuma tarinta a cikin ayyuka da su yi 'yan ƙanƙani, amma kuma samu girman lada gare su. Su waɗannan lokuta su ake ce mawasimul khairat, su ake ce masha'airillah. Girmama su da mutunta su suna daga cikin alamar tsoron Allah. Zalika man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. To wannan wata da muke cikin Ramadan yana daga cikin watanni masu daraja wanda ake buƙatar girmama su. Aiki a cikin su yana daga cikin manyan ayyuka da ake yi. Sannan kuma keta alfarmarsa yana daga cikin manyan zunubai da ake samu a cikin wannan wata mai albarka. Ramadan wata ne mai falala, wata ne mai rahama, wata ne mai gafara. Allah subhanahu wa ta'ala na gafarta ma bayansa, yana masu afuwa, yana kuma karɓar ayyukansu, ya girmama ladarsu. Da haka kada musulmi ya wasa da wannan dama, kamar yadda zuwa hadisin Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi mashhuri, wanda ya hau kan mambari yana cewa amin, amin, amin har sau uku. Sahabbansa suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin, me kake nufi da haka? Yace mala'ika ne ce duk wanda watan Ramadan ya kama bai aikin da za a yanta shi daga wuta zuwa aljanna ba, Allah turmuza hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Addu'ar mala'ika, amin din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kyauta zato Allah na karɓarta. Da haka wata ne da ake buƙatar yawaita salati da yawaita karatun alƙur'ani da istighfari da hailala da rage miyagun maganganu. Waɗannan abubuwa da za su iya sa azumin ka ya lalace, shaidar zir, ƙarya, munafurci, hasada, duk waɗansu miyagun ayyuka, manya-manyan kaba'ir da ƙananan su, mu nisance su a wannan wata na Ramadan. Kada ku manta da cewa wata ne alƙur'ani wanda Allah sauka da alƙur'ani a ciki, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min huda wal furqan. Da haka a wannan wata aka sauka da alƙur'ani, ake buƙatar yawaita maimaita shi da karanta shi da fahimtar ma'anonin abin da ke cikinsa. Balma wasu malamai na cewa Allah ya yi umarni da a fahimci alƙur'ani, afala tadabbarun alquran am ala qulubin aqfaluha. Amma a watan Ramadan ba sai ka matsa ma kanka wajen ma sanin ma'anonin ba. Abin da ake buƙata gare ka shine yawanta karanta shi, sauka ta yawaita. An samu malaman da suke sauka 60 a watan Ramadana, su yi da rana, su yi da daddare, haka suke yi tsawon watan Ramadana. An samu wanda suka yi sauka 40, an samu wanda suka yi sauka 30. Mafi karanci shine malaman da suka yi sauka ɗaya a watan Ramadan. Malaika Jibril yana ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yawaita karanta alqur'ani. A shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, sai suka yi muraja'ar alqur'ani har sau biyu. Da haka watan da ake buƙatar mu yawaita karanta shi, domin karatunsa yana ƙara mana kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne da yake da albarka, yake kuma da rahama cikinsa da afuwa, kamar yadda zuwa hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me zan dinga yawaita maimaitawa musamman a goman ƙarshe? Yace ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, kai mu afuwa. Duk wanda Allah ta'ala ya masa afuwa ya bashi babban rabo. Duk wanda Allah ya mai afuwa ya gafarta mai zunubansa. Duk wanda Allah ya mai afuwa ya gadan masa da gidan aljanna. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyya. Aljanna ce Allah ta'ala ke ba da ita ga wanda ya so a cikin bayansa masu tsoron Allah. Da haka ya ku bayan Allah, mai gaggawa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Mu yi ƙoƙari mu yi jihadi wajen tabbatar da ayyukanmu na alkhairi a wannan wata Saboda zaɓin Allah ne ya sa rayuwarka ta kawo wannan wata kuma aka ce ka azumce shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a suratul Baqara: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda rayuwarsa ta kai watan Ramadana to ya azumce shi. Shi ko azumta watan Ramadana ba kaɗai ya takaitu ma'anarsa ba ne kamewa daga cin abinci ba, a'a, ya ƙunshi kame baki daga cin abinci, ya ƙunshi kame baki daga ƙarya, shaida zir, kamar da zuwa hadisin Muslim da Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharaba. Duk wanda bai daina shaida zir ba, bai daina ƙarya ba, yana yaɗa ta ba, to babu ruwan Allah da azumin sa. Yunwa ka da kishirwa da Allah babu ruwan shi da ita. Da haka ya ku bayan Allah, kada mu dinga zama muna ba da labarukan da babu tabbas gare su, kada mu dinga yaɗa su, kada kuma mu dinga zama inda ake saban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da ke lalata azumi, ya zama kishirwar banza da yunwar banza mutum yake yi. Sannan daga cikin abin da ake buƙata ga mai azumi shine ya kauce ma dukkan abubuwan da ba su da kyau, musamman waɗansu mutane suna akasa ma'anar azumi su mai da shi kamar lokaci na kallon fina-finai, series. Mutum ya ta kallon fina-finai ba daidai ba ne, ko irin wannan a fina-finan da ake sawa na Sayyidina Umar da ake yin su tsawon Ramadan, a ce mutum ya je ta kallo, wannan ba sa daga cikin abubuwan da aka yi umarni da su, ko kuma kallon yaƙin Badar ko wani abu makamancin haka. Wannan ba lada yake kawowa ba, baya kankara zunubai, baya ƙara daraja, illa abin da ake buƙata karatun Alkur'ani, hailala, istighfari, salati ga annabin tsira fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.